Wasu 'yan Nijar ɗin, musamman ma ma'abota wasannin Hausa, sun soma kiraye-kirayen kai zuciya nesa a saɓanin da ya ɓulla a makonnin baya-bayan nan tsakanin wasu 'yan ƙasar da Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar, wato shahararriyar mawaƙiyar nan 'yar ƙasar da ke da zama a Najeriya. Mawaƙiyar dai wacce aka fi sani da Fati Nijar ta yi fice wajen ɗaukaka martabar Nijar a duniya da kuma ƙarfafa hulɗar dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya ta hanyar waƙoƙinta. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ɗaya daga cikin shahararrun waƙoƙin Fatin Nijar kenan na neman ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin al'ummomin Nijar da na makwabciyar ƙasa Najeriya. Shekaru da dama kenan dai da Binta Labaran ke bayar da irin wannan gudunmawa wajen ɗaukaka martabar Nijar a idon duniya, wanda ya haifar mata da farin jini sosai a ƙasar tata ta asali, kamar da yadda Malam Mitu Baban Fele da Malam Nuhu Ɗan Maraɗi, wasu jaruman wasan Hausa a Nijar, suka tabbatar.
Ƙoƙari na farko wanda ya kamata nan a jinjina mata. Sunanta Binta Labaran, amma da ta shiga a ƙasar Najeriya sai da ta yi creating ɗin lakadin a dinga ce mata Fati Niger, dan ma duk yanda ta zama a duniya a gane cewa ita 'yar asalin ƙasar Niger ce.
Fati Nijar ta ba da gudunmuwa yadda ake tunani. Ta yi waƙoƙi sosai waɗanda take ta jawo hankulan domin ganin al'ummar Nijar da al'ummar Najeriya sun haɗa kawunansu, sun dunƙule, sun fahimci junansu.
To sai dai kalaman da Fatin Nijar ta yi na nuna rashin amincewarta da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ya haifar mata da saɓani tsakaninta da musamman magoya bayan mulkin soja a ƙasar, inda ta kai a baya-bayan nan wasu da ta yi zargin cewa 'yan Nijar ne suka daƙile muryar wata sabuwar waƙa da ta fitar a saman shafukan sada zumunta, lamarin da ya haifar da sabon cece kuce a kai tsakaninta da su. Sai dai Fatin Nijar ɗin ta ce an yi wa maganar ta yi mummunar fahimta ce kawai.
Cece kuce da ta faru kwanan nan akan magana da na yi ta an rufe min sound. To gaskiya wannan makiya ne kawai suka juya zancen, suna magana cewa na ce 'yan Nijar gaba ɗaya, tunda ni gaskiya ni ina magana ne kawai akan wanda suka yi min abin da suka yi min. Na san sun fahimce ne kawai, sun juya magana ne saboda yadda suke ƙi na haka suke so kowa ma ya ƙi ni. To alhamdulillah, ni na san ina da masoya a Nijar sosai. Wannan abin da suka yi min ba zai sa in kalli 'yan Nijar in ce makiya na ba ne gaskiya. A matsayina na 'yan Nijar ba zan janyo rigima tsakanina da 'yan uwana ba, saboda ni 'yan Nijar 'yan uwana ne. Sannan ni ba 'yan siyasa ba ce, ni mawaƙiya ce, kowa nawa ne. So 'yan uwana 'yan Nijar, masoyana, insha Allah muna tare da ku. Ku yi haƙuri da abin da kuka ji yana faruwa, wannan ba komai ba ne, komai zai wuce insha Allah.
To amma Malam Nuhu Dan Maraɗi da kuma Malam Mitu Baban Fele, jaruman wasan Hausa a Nijar, sun bayar da shawarwari na neman sulhunta 'yan Nijar da tauraruwar mawaƙiyar tasu.
Waƙoƙi wanda ta yi wanda mutane suka ƙoƙarin daƙilewa, to gaskiya ba su mata adalci ba. Sannan kuma ina jan hankali da kira zuwa ga ita Fati Nijar, a matsayinki wadda Allah ya ɗaukaka kike ga girma, ya kamata a ce kina da haƙuri. Duk mutumin da Allah ya ba matsayi, to dole ne sai ya samu masu yabo, sai ya samu masu kushe. Bai kamata komi a ce da kin ji sai kin shiga midiya kin ce kin maida raddi ba.
Har yanzu dai lokaci bai ƙure ba, tana iya sake fitowa ta kuma nemi afuwar gwamnatin CNSP da kuma al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya. Daga nan na tabbata kowa ba zai samu abin da zai faɗi a kanta ba na aibantawa, insha Allah.
Masu iya magana dai na cewa har tsakanin harshe da haƙuri ma ana saɓawa, amma kuma idan dai har baki na gamuwa to kowa.